الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan gari na Agadas, kuma a wannan lokaci mai albarka, don wa'azi na musulunci da kuma tunatar da 'yan uwanmu da kuma taya su murna na samun karuwa ta aure. Muna fatan Allah ya sa musu albarka a ciki, Allah ya datar da su, ya datar da mu. A ni gabar magana zan ɗauka wani abu ne wanda yake na ci gaba da abin da malam ya yi bayani. Ya mana bayani akan ni'imomin Allah akan mu. So daga cikin waɗannan ni'imomi na Ubangiji akan mu akwai tauhidi da Allah ya bamu, aƙida da kaɗaita Allah shi shi kaɗai, da bauta masa, da neman agaji da taimako daga gare shi, da yadda cewa shi ne Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, da kuma kawar da tasirin kowaye da ka sani sama da tasirin Allah ta'ala. Akwai abubuwa da suke rushe mana tauhidi, abubuwan da suke rugurguje mana imaninmu da Allah. Babu wata ni'ima da ta wuce Allah ya baka imani da shi. Babu kuma hasara da ɗan adam zai iya yi irin ya rasa imani da Allah. To yanzu zan yi mana bayani ne a taƙaice, a gurguje, dangane da wasu abubuwa da ayyuka da muke yi ko mutane suke yi yana rushe musu tauhidinsu, kamar ba su yadda Allah shi shi kaɗai ba ne, suna haɗa shi da wani, kuma ba su yadda da tasirinsa ko ƙarfin mulkinsa da sarautarsa ba. Idan an ce tauhidi, ana nufin kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da halitta, kaɗaita Allah da tsara al'amura gaba ɗaya. So da yayin da ka yadda Allah shi shi kaɗai ne, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake ciyarwa, shi yake azurtawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, to lalle aiki ɗin ya tabbatar, aikinka ya tabbatar haka ɗin ne. Annabi Ibrahim yana faɗa cewa Ubangiji na shine yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan ba ni da lafiya Ubangiji na yake warkar da ni. Wannan tauhidi ne, aƙida ne. Dole mutum musulmi ya yarda cewa shi Allah shi yake ɗora rashin lafiya, shi ke warkarwa. So duk wani abin da za ka yi amfani da shi wajen samun lafiya, sai in Allah ya yarda. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, bal wajibi ne mu yarda. Abu na farko, wasu ba su yarda su rayu a haka da wannan tauhidi ba, sai sun yi makale-makale, rataye-rataye. Mutum ya cika ƙugunsa da guru da layu da kambu, ya ɗaure damtsansa da abin ɗaurewa ko da wani kambu ko da wani guru. In mace ce, ta sa a kanta layu a kanta, ta yi al'ada da laya mai aya Alƙur'ani a kanta, mijinta ya sadu da ita da aya Mai rubutun Alƙur'ani suna tare, ta shiga ban ɗaki da wannan, shi ma ya shiga ban ɗaki. Wasu ba su yadda su rayu ba sai sun yi wannan makale-makale. Akwai wanda suke yin na ƙarfe, akwai wanda suke yin na itace, akwai wanda suke ɗaura na fatu don a ɗauke musu wani bala'i ko wani ciwo da ya same su. Wannan shirka ne. Manzon Allah yana faɗa cewa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, duk wanda ya rataye laya haƙiƙa ya shirka. A wata riwayar, man allaka shay'an wukila ilai, wanda ya rataye wani abu to za a rataye imaninsa zuwa gare shi. Kenan yan uwa, ya kamata ku gane wannan makale-makale da rataye-rataye da binne-binne da mutane suke yi ya saba shari'a kuma yana rushe mutum tauhidi. Akwai tofi da ake yi da sunan aljanu. Abu na biyu kenan, tofi da suna na aljanu, da sunan shaidanu. Maimakon a kira Allah, a yi tofi a kira Allah, sai a rinka tofi ana kiran sunan aljani. Wannan shi ma shirka ne kuma rugurguje tauhidi ne. Akwai wanda ake yi ma da abin da suke cewa abtalasim da kuma maganganu waɗanda suke ghair mafhuma wa ghair wadiha. Kaga wai ana roƙon Allah da wasu abubuwa waɗanda ba a ma san ma'anarsu ba. Aljanu ake kira, kamar yadda kai zaka roƙi Allah ka kira shi da sunan nakinsa, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shi kuma idan ya zo sai ya rinka kiran sunan nakin wasu aljanu, sunan nakin abin da ma bai ma san meye ba. Ya damda ya ilu, ya kamka ya ilu, ya sarma ya ilu, ya ilu, komin ilu ilu, ya wane ne, shirme tarkace, ya yi ta kiran sunan nakin abin da wallahi bai san su ba. Dan ya je wajen bokansa ga abin da ya gaya masa, sannan kuma shi ma ga abin da aka ɗora shi a kai. Wannan rugurguje tauhidi ne, kuma mutum kamar yana raba kansa da ni'ima ne da Ubangiji ya yi masa, wato na ainihin wato imani. Akwai waɗanda hatta dabbobin suna rataya musu waɗannan abubuwan ko suna musu wannan kiraye-kiraye. Dabba, ko yana da garken raƙuma, ko yana da garken tumaki ko shanu, ko kuma yana da motoci, duk sai ya rataya musu waɗannan abubuwa. Duka shirka ne kuma abu ne da yake rugurguje tauhidi. Malamai sun yi saɓani dangane da amfani da laya wacce take ta Alƙur'ani, za a yi amfani da ita ko ba za a yi amfani da ita ba. Ƙarshe dai duka gaba ɗaya malamai sun rufe cewa hatta layar da aka rubuta Alƙur'ani aka rataya ta haramun ne a yi amfani da ita, kuma duk ta shiga cikin layun da Annabi ya haramta a yi amfani da ita saboda da su, saboda barna da za ta iya biyowa baya. Wannan yana da muhimmanci mu gane ƙwarai da gaske. Abu na uku daga cikin abubuwan da shi ma yana kamar cin karo ne ko rushe mana imaninmu ne da tauhidinmu, wato neman tabarruki da wasu mutane, neman tabarruki da itatuwa, neman tabarruki da aljanu ko kuma da duwatsu. Abinda ake nufi, mutum ya je ya samu wani dutse sai ya ce ai wannan dutsen mai albarka ne, in ka shafa shi za ka samu kaza, ko wannan mutumin ai mai albarka ne, duk wanda ya taba shi ko shi ya taba shi ya yafe masa, ko kuma wannan bishiyar akwai wani albarka a tattare da ita, tana yafe zunubi ko tana wani makamanci wannan. Shi ma wannan rushe tauhidi ne. Ba wani dutse, ba wani mutum, ba annabi ba, babu wata itaciya da mutum zai je makale mata yana neman albarka a wajenta. Mun je wa'azi wata rana irin na musuluntar da mutane maguzawa a wani ƙauye a jihar Kano a Najeriya. Sai wani babban kafiri yake nuna mana wani dutse. Bayan mun yi masa magana, mun yi wa'azi cewa Allah yake saukar da ruwan sama, ya ce a'a. Allah ne yake kawo damana, ya ce a'a. Allah ne yake kawo rani, ya ce a'a. Sai ce ga wani dutse can a ƙofar gidana, dutsen ɗan ƙarami ne haka, sai shegen nauyi. Ya ce wannan dutsen in mun rasa ruwan sama shi muke roƙa. In muka zo muka masa kirari, muka ɗebo giya burkutu muka tsiyaya masa, Muka mai kirari, dutse ne fa suka masa kirari, suka girmama shi. Ya ce ana jimawa sai dai ka ji an kwana ana ruwa. Don haka in sun buƙaci ainihin wani abu, wannan dutsen suke kira. Ashe kaga akwai wanda suke bautawa wani ba Allah ba, suke roƙon wani ba Allah ba. Akwai masu zuwa suna tawassuli da kaburruka ko suna roƙon kaburruka, suna ganin wannan kaburrukan su ne masu bayarwa. Ku sani cewa Allah ya yi magana da neman taimakon wani ba Allah ba, da irin wannan neman tabarruki na waɗannan abubuwa na itatuwa ko aljanu ko mutane. Ya ce, "Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah, aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat, ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin." Yace, "Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi'ibadatihim kafirin." Allah ya ce ba wanda ya, ku gaya mun waɗanda kuke kira ba Allah ba, me suka halitta? Ma za khalaqu min al-ardi, duwatsun da kuke roƙa, itatuwan da kuke roƙa, gumakan da kuke roƙa, ko shehunai ko malamai da kuka je kuke neman su baku, ko wani surkulle da kuke zuwa kuke yi kuna roƙon wasu ba Allah ba, ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta a bayan ƙasa? Akwai wanda ya halicci ƙuda? Akwai wanda ya halicci sauro? Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce da'ufa at-talib wal matlub. Ko kuda ba su isa su halitta ba. To ya zaka je kana roƙon wanda bai halicci kuda ba? Ya zaka je kana neman taimakon wani yana kabari, ya mutu, ya rube, ya rididdige? Yaya idan bukatunka sun tashi, mai kai alwala ka kalli gabar ka roƙi Allah, sai ka zo kana kiran wani ba Allah ba? Ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat? Ko sun taya Allah ne, ko sun yi tarayya da Allah wajen halittar sammai ɗin nan? Babu, basi ba. Allah ce ba wanda ya fi kowa bata a cikin ku irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Duk wanda ya je ya kira malaminsa, ko ya kira shehunsa, ko ya kira waliyinsa, ko ya kira dutsensa, ko ya kira itacensa, ko ya kira wata ko rana ko tauraro, ba wanda ya kai shi bata, tunda ba Allah ya kira ba. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya wa Allah suke yin sujada. Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi. Duk abin da ke cikin sammai Allah yake wa sujada, duk abin da ke cikin ƙasai Allah yake wa sujada. To me yasa ba za ka kama dahir? Me yasa ba za ka kama daidai din ba, sai ka je kama wani ba Allah ba? Kada ku yi wannan, ba daidai ba ne. Sayyidina Umar ɗan Khattab wata rana ya kalli Hajarul Aswad, wannan dutse da yake jikin ɗakin Ka'aba wanda ake ɗawafi ana zuwa ana shafa shi duk zagaye. Ya tsaya a kansa don ya ga mutane suna cincirindo a kansa, suna shafawa, suna taɓa. Ya ce, "Inni la'alamu, ni na sani cewa annaka hajarun la tadur wa la tanfa. Wallahi ni na san kai dutse ne, baka isa ka cutar ba kuma baka isa ka bada wani amfani ba." Ku duba wannan dutsen fa, annabi ne ya ce a rinka shafa shi in ana ɗawafi, amma dan a nuna maka muhimmancin tauhidi da kiyaye aƙida, dan kar ka ɗauka wannan dutsen shi ke amfanarwa ko shi ke cutarwa. Umar ya gaya wa dutsen, ya ce, "Baka cutarwa, baka amfanarwa. Walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Da ba dan na ga manzon Allah yana sumbantan ka ba, ni da baran sumbance ka ba." Dutse da yake jikin ɗakin Ka'aba. To kaga wannan yana nuna mana ashe duk wanda ya je kama itace a garin su, ko ya je kama kabarin wani, ko ya je kama wani abu yana roƙonsa ba Allah ba, to ya samu matsala. Wai bai zai yi tafiya ba sai ya buga wa malaminsa, sai ya ba shi sa'a. Yanzu akwai wanda zai tafi Faransa sai ya nemi malaminsa wai ya duba masa hanya. Malamin watakila ma fa gidansa ma ba gani yake sosai ba, amma wai sai ya duba masa hanya wai zai je Faransa. Sai ya ce mai akwai sa'a ko ba sa'a, a yau kakka tafi, ka tafi ranar kaza, shine za ka samu albarka, za ka samu sa'a. Wannan rashin tauhidi ne, wannan rashin aƙida ne. Akwai wanda bai zai aurar da yarsa ba Sai ya je an masa duba, sai bokaye sun masa duba, sun dudduba masa. Dan me? Dan yana ganin waɗannan bokaye su ne suka san gaibu. Wannan haɗari ne wallahi. Duk wanda ya baka labarin wani abin da zai faru gobe, wallahi ya maka ƙarya. Wallahi ya alamu man fis samawati wa man fil ardil ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Allah ya ce gaya musu ba wanda ya san abin da ke cikin sammai, ba wanda ya san abin da ke cikin ƙasai na gaibu in ba Allah ba. Hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Yace ba ku san yaushe za a tashe ku ba, so ku nemi Allah ya taimake ku, kada ku nemi taimakon wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abubuwa da suke rugurguje mana imani da tauhidin mu shine yanka ga wani Allah. Yanzu akwai wannan dabba da ake yankawa ba Allah ake kira ba. Akwai wanda in ya zo zai yanka sai ya kira sunan aljani, akwai wanda in zai yanka sai ya kira sunan malaminsa, akwai wanda in zai yanka sai ya kira sunan kaza ko sunan wani abin da aka ce ya ambata, ko sunan wani shaidani, ko sunan wani batacce. Dan me? Wai dan ya samu amfani ko wai ya cutar da shi da wani abin da yake zai cutar da shi. Wannan yana cikin ashirkul akbar, babbar shirka, yin yanka ba dan Allah ba. Ba a yin yanka ga wani ba Allah ba. La yajuzu az-zabhu li ghairi Allah, bai halatta a yanka ba dan Allah ba. Kuma bai halatta ma a yanka a wurin da ake yanka ba dan Allah ba. Kai mai yanka dan Allah, bai halatta ka ɗauki dabbar ka ka kai ta ka yanka ta a wurin da ake yanka dabbobi ba dan Allah ba, dan kar ma a samu wato kamanceceniya da cakuduwa da haɗuwa da mabarnata. Kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahab a cikin Kitabut Tauhid babi guda yayi akan wannan maudu'i, ba a yin yanka a wurin da ka san mushrikai ne suke yanka ba dan Allah ba. Wallahi ko tsuntsu ka yanka ba da sunan Allah ba, ka yi shirka. Ko tattabaru ka yanka ba da sunan Allah ba, ka yi shirka. So ya kamata mutane su girmama Allah akan wannan. Kamar yadda ko bakance ma ba a yi ba dan Allah ba, shine abu na biyar. Duk wanda ya yi bakance ba dan Allah ba, to ya yi wata ibada ga wani Allah. Dan shi bakance kayan Allah ne. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakance, ga Allah ake yi. Duk wanda ya bakance ba dan Allah ba, to ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan ya miƙa wani tasarrufi ga wani ba dan Allah ba. Abu na shida, haka neman tallafi ko neman tsari ko neman kariya ba a yi in ba ga Allah ba. Duk wanda ya rataya maka wani abu ko ya ce ka nemi taimakon wane, in baka riƙe wane ba, ba za ka samu nasara ba, ya kai ka ya baro. Abdullahi dan Abbas yana faɗa kamar yadda ya zo wato a cikin hadisi, manzan Allah ya gaya masa cewa wa idasta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ya kai ɗan Abbasu, ka nemi taimako da Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah shi shi kadai, ka ce Allah ya baka. Wallahi duk wanda ya riƙe Allah ya tsira, duk wanda ya kama Allah ya dace. Bawan Allah, ba mai baka arziki in ba Allah ba, ba mai baka mulki in ba Allah ba, ba wanda yake ba da wata sarauta in ba Allah ba. To dan me zaka je kana neman bokanka ya baka mulki? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi, kaji, wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Duk wannan aikin Allah ne. Allah shine mamallakin mulki. Duk wanda yake neman sarauta ya nema a wajen Allah. Duk wanda yake neman mulki ya nema a wajen Allah. Malikal mulk tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda kaga dama, kana ɗaukaka wanda kaga dama. Wa tu'izzu man tasha, Allah, kai kake ɗaukaka wanda ga dama. Duk wanda ke neman ɗaukaka da matsayi a cikin al'ummarsa ya riƙe Allah. Wa tuzillu man tasha, kai kake ƙanƙan da ko ƙasƙantar da wanda ka ga dama. Duk wanda ka gan shi a ƙasƙance, Allah ne ya ƙasƙantar da shi. Duk wanda ka gan shi a tozarce, Allah ne ya tozartar da shi. Kar ka ji tsoron wani ɗan adam wai zai iya rage ka, bai isa ya rage ka ba. Inda zai iya rage ka, da tuntunin ya rage masu yawa, amma bai da dama. In kaga ka samu arziki, Allah ne ya baka. Kar wani ya maka wani fankama ya ce ai su suka maka hanyar arziki, kamar yadda ake raina hankalin mutane. Sai bayan ka gama samun dukiya, wai sai wani ya zo cewa ba mu muka yi ma addu'a ka samu kuɗi ba. Banzan bazara, karan kaɗa miya. Kai me yasa baka roki Allah, Allah ya baka arzikin ba? Akwai wani malamin da baya sa Allah ba shi kuɗi? Allah ya maka arziki, ya baka rufin asiri, wai sai malami ya zo da kake zuwa yana maka addu'a sai ya ce ai mu muka roƙan maka Allah. Amma fa gidanka ya fi na malamin, rigarka ta fi ta malamin, kuma zuwa kake yi in ka ce ya maka addu'a ka dan ɗauki wani abu ka bashi, sai ya durƙusa ma ya karɓa, a hadda wahala, to mun gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuma wai yana cewa wai su suka roƙan maka Allah, Allah baka arziki. Ya gama rena maka hankali, ya ma nuna ma kwakwalwarka ta majina ce, ba ta aiki ma, baka ma san me kake ba. In haka ne, me yasa bai yi wa kansa ba? Me yasa bai yi wa kansa ba? Ku dogara ga Allah. Ba hana ka nemi wani ya maka addu'a ba, iyakaci ya roƙi Allah, Allah ya bayar. In ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ya ki bayarwa. Wataƙila ɗan ƙaramin ɗanka in ya addu'a ya ce Allah ka ba babana wadata, sai Allah ya karɓi addu'ar ɗan ƙaramin ɗanka, bai karɓi addu'ar wannan bokan ba. So ku daina rataye samun ku da rashin ku ga wani. Wai sai a ce ai wane ya yi faɗa da wane, shi yasa yanzu ya samu kariyar arziki. A'a wallahi, a'a wallahi, wallahi duk wanda kaga ya karye, Allah ne ga daman ya karya shi. Duk wanda kaga dukiyarsa ta yi ƙasa, Allah ne ya ga daman ya yi ƙasa da ita, lokaci ne ya yi. Akan samu mai bin Allah kaga bai da komai, akan samu mai saba wa Allah kaga ya mallaki abubuwa masu yawa. Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ai ba musulmi ba ne. Kenan kaga Allah shi yake raba rayuwa, yake raba arziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muke raba musu a tsakaninsu. To ku nemi Allah ya baku, kada ku nema a wajen wani dan bai isa ya baku ba. Haka kuma daga cikin kurakurai da mutane suke yi shine wuce gona da iri. Abu na bakwai kenan. Malami malami ne, Allah ƙara masa matsayi, Allah ya ƙara masa daraja. Shehu, Allah ya ƙara masa matsayi, Allah ya ƙara mai daraja. Wali, Allah ya ƙara masa matsayi, Allah ya ƙara masa daraja, amma bai wuce ɗan adam ba kuma bai kai annabi ba. Duk wanda ya ɗauki malamin sa ya tsallakar da shi daga matsayi na annabta, to ya shiga gonar Allah. Duk wanda ya ɗauki wani shehu ya ce ai yana yafe zunubi, shehu yana saukar da ruwan sama, shehu yana ba da arziki, shehu yana yafe zunubi, ya shiga gonar Allah kuma ya yi guluwi, ya wuce gona da iri. A ƙasar nan akwai malamin da ya fito ya ce su fa shehunsa fa yau ɗin nan in ya ga dama sai a yi ruwan sama. Da ya ɗaga kai ya ce Allah ka saukar da ruwa, Allah dole ya saukar da ruwa. Da kunne na na ji wani malami yana faɗa cewa, malamin wata ƙungiya yana cewa in suka je kiyama bayan sun mutu, in Allah ya ɗauki ɗaya daga cikin mabiya shehunansu ya sa shi a wuta, sai sun je sun yi challenging Allah, sai sun rutsa Allah, sun ce dan me yasa zai musu haka? Wannan da kunne na na ji yana faɗa, yana nuna wa mabiya ku bi malam wane, ku bi shehu wane, ku bi wali wane. Ko Allah ne ya sa wani a wuta da ya bi wannan bawan, to sai mun tambayi Allah dan me yasa ya mana haka. Malam, a ƙasar nan ake wannan rashin kirkin. Yanzu wannan ba wuce gona da iri ba ne? Ah, to akar makallawa, ya aka kuka bari kuka mutu? Tunda har za ku yi challenge Allah, za ku kalubalanci Ubangiji, ya aka kuka bari kuka zo filin kiyamar? Ai da ya ku tafi malamin naku ya je ba ku aljannar da yake bayarwa. A ƙasar nan an gaya mana akwai waɗanda wai za su zo da aljifai manya-manya ran tashin kiyama 70,000, suna loda mutane su je su zuba su aljanna. Mala'ikun Allah ma ba su sani ba, Allah ma bai sani ba. Kuma a gaya mutane kuma su fashe da kuka, suna ta kuka, suna jin cewa lalle su kan sun rabota sun da sun bi malam wani. Ku daina wuce gona da iri akan waliyai, alghulu fi salihina da kuma alghulu hatta fil anbiya, hatta annabawa ba a wuce gona da iri akan su. Yanzu 'yan Kirista ba sun halaka ba?
Da suka ce Isa ɗan Maryam ɗan Allah ne, ko ba haka ba ne? Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah, Allah ba shi da ɗa. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd. Allah ba shi da ɗa. Sun ce Allah yana da ɗa, Allah bai da ɗa. Subhana wa lahum ma yashtahun. Su ne dai suke da abin da suke sha'awa. Allah bai da ɗa, baya sha'awan ɗa. Amma yau aka ce wai Uzairu ɗan Allah ne. Isa ɗan Maryam suka ce ibnullah, shi ɗan Allah ne. Allah ce laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati wal ardu yatafattarna minhu. Wannan da'awa ta cewa Allah yana da ɗa wuce gona da iri ne. Wannan magana muninta ya kai kamar sama ta tsatsage, watan shaqqul ardu, ƙasa ta kyakkece, wata khirul jibalu hadda, duwatsu su barin kansu su zubo su faɗi. An da aulin rahmani walada, saboda sun yi wa Allah da'awar ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai dace ba, bai kamata ba ga Allah ar-rahmanu ya riƙi ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk wanda ke cikin sammai da ƙasai duka za su zo wa Allah suna matsayin bayi. Isa ɗan Maryamu Allah zai kawo shi kiyama a matsayin bawa, Uzairu zai zo a matsayin bawa. Babu wani wanda yake ɗa ga Allah. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Ku daina wuce gona da iri kuna cewa wani dan Allah ne ko kuma wani Allah ne. Allah ya tsine ya la'anci waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ko Allah ya ce kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Isa Allah, Nana Maryamu Allah, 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 sun zama kafirai in ji Allah. Wuce gona da iri ne saboda girmama annabi ne, an girmama shi ya wuce gona da iri. Kenan in har an hana ka ka wuce gona da iri akan girmama annabi, to yaya wani zai zo ya tsarkake wani malaminsa ko wani shehinsa ko wani waliyinsa ko wani akar makallawunsa ya bashi wani matsayi irin na annabi? A ƙasar nan an gaya mana wani ya zo yana wa'azi yana cewa wallahi waliyansu sun fi annabawa. Waliyai, waliwa ne da waliwa ne da suke bi sun fi annabawa matsayi. Annabawa ba komai ba ne. Kuma mutane a tara su da sunan ana musu wa'azi, ana gaya musu wannan tatsuniyar, ana gaya musu wannan soki burutsi da surkulle. A'a, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ku daina ɗaukaka mutane ko ɗaukaka wani abun halitta sama da matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye su. Abu na takwas, yana daga cikin abubuwan da suke rushewa mutane tauhidin su, bautar kabari, ibadatul qubur. Me kabari? Wani rami ne da ake zuwa ake binne mutum bayan ya mutu don kai wa mutane wari. Me kabari? Wani rami ne da ake sa ɗan adam ya shiga wata rayuwa ta barzakhu. Rayuwa kala uku ne. Akwai alhayatu ad-duniyawiyya, rayuwar duniya ga muna cikinta yanzu. Akwai rayuwa ta biyu, alhayatu albarzakhiyya, rayuwar barzakhu shine rayuwar bayan an mutu kafin a tada kiyama. Akwai rayuwa ta uku, ita ce alhayatu al-ukhrawiyya, rayuwar lahira. To idan mutum ya mutu ya shiga kabari, to ya tsallaka mataki na biyu na rayuwa kenan, ya cinye rayuwa ɗaya, ya shiga na biyu, yana yin ta saura ta uku. To akwai waɗanda suke zuwa suna bauta wa mutane bayan sun mutu sun bar duniya. Yaya za ka zo kana bauta wa wanda yake kwance a cikin kabari? Ka tashi ka je kana sallah a kabari ko kana sallah a makabarta, wanda annabi ya haramta yin sallah a makabarta. Annabi ya haramta yin sallah ana kallon kabari. La tusallu ila alquburi wa la tajlisu alaiha, hadisi sahihi. Kada ku yi sallah kuna kallon kabari. Inda kabari a gabanka haramun ne ka kabbara sallah. Amma yau masallatai ake ginawa a cikin makabartu. Wala tajlisu alaiha, kar ku rinka zama akan kabari. Annabi ya haramta, ya ce la taj'alu quburakum, la taj'alu buyutakum maqabira, Ku daina mai da gidajenku su zama kamar makwantai, kamar makabartu. Me yasa Annabi ya wannan tashbihi? Saboda ya nuna maka ba a yin sallah a makabarta. Kenan kada ka mai da gidanka ya zama kamar kabari da ba a sallah. To yau saboda wuce gona da iri, akwai masu zuwa suna yi wa kabari dawafi yadda ake yi wa ɗakin Ka'aba dawafi. Kabarin shehuwa ne, wali mai giginya, wali mai kaɗanya, wali mai kacau-kacau, wali mai ƙayoyi, wali mai raƙumi, wali mai barewa, wali mai ɗan itace, wali mai kaza kaza. Haka kawai za a je a samu wani kabarin ma wallahi ba a san nawa ba, kawai sai a je a mai fenti a gyara shi, ai wali wane ne wannan, ai wali mai komai da komai kenan. Ana mai dawafi, ana roƙonsa. Jama'a, kada ku roƙi kabari. Yanzu ɗan adam ma da yake raye da ransa, kana da garantin in ka roƙe shi zai baka abu? To yaya za ka je ka roƙi wanda yake kwance a mace yana ta kansa, wataƙila ma baka sani ba dukansa ake a kabarin. Na kabari da yake kwance shi ya fi buƙatar ku taimaka mai da addu'a. Ya sa manzo Allah ya ce in kun binne ɗan uwanku, ku roƙan masa Allah ya tabbatar da harshensa ya amsa jawabi. Is'alu lahu tasbit, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbit. Ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku nemi Allah ya tabbatar da harshensa yayin da aka zo mai tambaya. Kai da aka ce ka masa addu'a Allah ya yafe masa. Annabi ya koya mana addu'o'i da ake wa mamaci: Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna, la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran, Allahumma adkhilhu aljannata ma'al abrar, Allahumma if'al kaza wa kaza. Roƙan masa Allah ake yi, Allah ya bashi. Kai kuma sai ka canja abun, sai ka zo gindin kabarin kai kake roƙonsa, ya kabarin wane ka bani haihuwa, ya wane ka bani jari, ya wane za mu yi tafiya za mu saro kaya, kai mana kaza. Subhanallah, wannan wani irin makanta ne. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wannan makanta ce, mummunar makanta. Kar ku roƙi kabari. Roƙon kabari sabawa Allah ne. Roƙon kabari wuce gona da iri ne ga bayan Allah da suke kwance. Ko da ma mutumin kirki ne, komin kirkinsa, to ba a roƙonsa. Hatta kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai halatta ka je ka roƙi annabi ya maka wani abu ba. Annabi ya ce a'a, Allah zaka roƙa. Idan sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah. Allah ya ce ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ku roƙe ni, ku kira ni, ku bauta mun, ku roƙe ni, zan amsa muku. Allah ake kira ba wani Allah ba. So duk wanda aka raba shi da roƙon Allah, aka haɗa shi da roƙon kabari, an gama shi da babban aiki na tashin hankali. Muna faɗin wannan muna maimaita saboda da yawa daga cikin al'ummarmu akwai wanda suka fitinu. Idan mutum yana neman jari mai ƙarfi sai je gindin kabari ya zauna. Akwai wanda da idona na gan shi yana gindin kabari yana ta kira, yana ta kira, sunan mamacin yake kiransa a carbi. Mamacin da yake kwance a kabarin sai yake kiransa a carbi, ya wane, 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 ya wane. Sai ya yi cikin carbi sannan sai ya roƙe shi ya ce ya bashi. Allah kiyaye mu, Allah ka kare mu. Ku daina bauta a kabari don yana daga cikin shirka. Ku daina yin sallah kuna kallon kabari don wasila ne zuwa ga shirka. Abu na tara, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana dukkan wani abun da zai ja mu zuwa ga shirka. Kamar yadda sahabbai suka tabbatar, gine-gine akan kaburruka, gina ƙubbobi akan kabari, ƙubba ƙubba, ɗaki ɗaki akan kabari, wannan ya saba wa sunna. A zo ana bauta. Abdullahi dan Umar a hadisin Imam Bukhari ya zo cewa wata rana ya zo wucewa sai ya tarar da wasu mutane suna zaune a gindin wani kabari, sun yi rumfa a wannan kabarin. Sai ya tsaya sai ce, kai, me kuke yi a nan? Sai suka ce, ɗan uwanmu ne ya mutu, muka yi masa rumfa kuma muke ɗauke masa kewa. Mun masa rumfa saboda zafin rana kada ta bugi kabarinsa. Abdullahi dan Umar ya tsaya ya ce, ku cire rumfan nan.
Ku balle ta. Yace yuzilluhu amaluhu, aikin da yayi, ibada da yayi, shine zai masa inuwa. Babu wata rumfa da za ta hana rana ya bugi mai kabari. Yanzu wanda yake cikin wannan irin wannan yanayi, shi zaka je kana roƙonsa? Yace ku tashi ku tafi. To dan mutum ya je gindin kabarin wani ya yi sallah ya roƙe shi, baka da bambanci da wanda ya zo ya roƙi wannan microphone ɗin ko wannan fankar. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir, inji Allah. Ko kun roƙe su, ba sa jin abin da kuke roƙa. La yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum, ko da ma sun ji ba za su amsa muku ba. Ba wanda zai baka labari irin Allah khabir. So kar ku roƙi wani ba Allah ba, dan ba za ku samu ba. Abu na 10, mu'amala da matsafa, harka da tsafi, zuwa gurin matsafa, zuwa gurin bokaye, zuwa gurin masu da'awar ilimin gaibu. Wannan wani aiki ne da yake rugurguje tauhidi. Matsafi kafiri ne, bai halatta a je wurin matsafi ba, dan faɗa yake da Allah kuma yana da'awar gaibu. Bai halatta a roƙi matsafi ba, bai halatta a roƙi boka ba, bai kamata a gaskata boka ba, bai kamata a gaskata matsafi ba, bai kamata ma a kira su waliyai ko shehunnai ba. Abun baƙin ciki, abun damuwa, za ka ga wani tantirin boka ne, amma wallahi wai ya zama wai malami, wai ya zama shehu. Wani tantirin matsafi ne, wani tantirin mayaudari ne, amma wai ya zama shi ake roƙa. Wani ba a tarihi ba cikakken ɗan iska ne, iskanci yake na fitar hankali, amma da yake ya ga hanyar ana samu, da haka sai ya zo ɓadda hankalin mutane, ya mai da kansa na Allah, yana yaudararsu, yana karɓan dukiyarsu da arzikinsu, kuma ya ce mu ne waliyan Allah. Kuma kai mai hankali, mai alwala, mai tsarki, ka je wai kana roƙon wannan mutumin a matsayin boka ko matsayin matsafi ya baka, ko ya hana a baka, ko ya hana wani a bashi, ko a sa ya kashe auren wata, ko a sa ya hana wani samun arziki ko samun dukiya ko na makamanci wannan. Kwanan nan wannan wanke ban labari, ya ce wallahi malam muna zaman lafiya, Allah ya mun arziki da rufin asiri da ni da 'yan uwa da abokanai da yaran kasuwa. Sai na ga ɗaya daga cikin abokanan harka, muna harkar kasuwanci, yana cutata miliyoyin kuɗi, yana zalunta ta, saboda Allah ya ɗaga ni sama da shi. In mun zo lissafi duk shekara sai in ga miliyan barkace ta ɓata. Sai na ce kaiwa ne, kaga muna mu'amala ta abokantaka da kai tun ba mu da kuɗi, kada kuɗin na ya raba mu. Do Allah ina so mu yi lissafi, kowa ya riƙe nasa, ka je kai kasuwar ka kai ɗaya, ni mai na je na yi kasuwa ta ni kaɗai, ko in je in nemo wadda na amintu da shi, saboda kuɗin suna yawan ɓata, kuma kai amini na ne. Yanzu wani haka za ka yi mun? Yanzu wani za ka tona mun asiri? Sai ce a'a, ba wai zan tona ma asiri ba ne, ai kaga bai kamata ina ta ɗora maka nauyi ba, dan ko mutuwa ne sai 'ya'yana sun zo sun sha kwala ka biya, to gwanda mu rabu tun yanzu. Shikenan aka yi lissafi, ya karɓi dukiyarsa, shi ma wance ya je ya karɓi nasa. Sauran abin da ya asara, ya ce ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, in wannan miliyoyi da ka ɓatar mun, idan ba ganganci kai ba, ba mugunta kai mun ba, ba zalunta ta kai ba, na yafe. Idan kuma cuta ta kai dan ka karya ni, in zuwa kai ka je ka sai kadarori dan kai ƙarfi ka karya ni, ina nan ina jira a kiyama sai mun yi hisabi da kai. Haza wassalam, ka je ka ci gaba da kasuwa, ni ma in je in ci gaba da kasuwa. Yace wallahi malam, bayan wani ɗan lokaci sai gashi an bani labari mutumin nan ya buga, ya yi tafiya, ya je wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan namu na Afirka, gurin wani mutum da mun san shi boka ne, ko sallah baya yi. Ya ce wallahi baya sallah, muna da labarinsa daman ana zuwa wajensa, 'yan kasuwa suna zuwa wajensa, masu mulki suna zuwa wajensa, Masu sarauta suna zuwa wajensa, 'yan siyasa suna zuwa wajensa. Wannan bawan Allah ya je a masa aiki a kaina. Yaya ya bayyana? Wani abokin harkanmu ne kwatsam sai ya ɗauke shi suka tafi ya raka shi. Sai ya kira ni, sai yake gaya mu cewa na fa sai ka tashi ka tsaya, dan wane ya je ana masa surkulle da sunanka. Ya ce wallahi malam, ina kwance wata rana kurin sai na gan shi da bindiga AK-47 a mafarki. Ya tafo da bindiga da kayan wuta ya zo ɗakina, barin wuta yake ya ce malam, ina kan gadona sai kaɗawa gadon da yake a mafarki. Ya ce sai Allah ya bani dama in ke karanta ayatul kursi, ina ta ayatul kursi ina shafa, ina ta ayatul kursi ina shafa. Ya ce kai daga ƙarshe ma kawai sai na ji cewa wannan mutumin fa sai ya kashe ni, dan ga ƙofar nan ya zo yana barin wuta zai buɗe ta zai shigo ya kashe ni. Ya ce kurin malam na shafa ayatul kursi nan na kwanta na rungume jiki na haka ina jiran ya zo ya kashe ni mutumin nan. Wannan abokin nawa Allah ya nuna mushi a mafarki. Ya ce ina rungume haka da na juya kawai sai na ji ana as-salatu khairun minan naumi. Ya ce ka alhamdulillah, na gode wa Allah. Ya ce ashe ba gaske ba ne. Ya ce malam me wannan mafarkin? Na ce ai Allah ne yake nuna maka ka tsaya ka kimtsa, lalle ana bin ka, ana bin ka. To wannan me yasa na kawo mana wannan kisar? Ku gane cewa akwai mutanen da sun yi imani da bokaye. Yanzu mace fa za ka aura, idan kana da maiƙo ka so ta saboda Allah, an yi aure na mutunci da daraja, amma wallahi galiban matan masu arziki masu kuɗi in ba sa ido mutum ya ba wallahi suna bin bokaye. Wallahi akwai matar da take mun fatawa wasu shekaru a baya, take gaya mun ta yi da na sani akan irin wannan neman mallakan mijin. Ta je wajen boka, bokan ma kuturu ne. Ta ce malam ina so in shaida maka ya sadu da ni. Sai da ya sadu da ni, ya ce in ya sadu da ni, in Alhaji ya zo ya sadu da ni, komai na Alhaji ya zama nawa, kuma Alhaji bai isa ya rabu da ni ba, amma maganin dole sai ya sadu da ni. Ta ce wallahi dan in samu biyan bukatan nan sai da na yadda ya sadu da ni. Wai sai da ta je ya sadu da ita ya barna da ita, kuma wai ta zo take tambaya wai yanzu ya za ta yi ta tuba. Kenan ashe suna zuwa, kenan ashe bokaye suna yin aikinsu. Akwai masu binne-binne, akwai wanda ake sa su binne dabbobi da ransu, a ɗauki zakara da ransa yana kurket kurket, a sa shi a rami a binne shi, a ɗauki raƙumi ko a ɗauki akuya a binne ta da ranta, ko a yanka baƙin jaki ta ƙeya. Kaya kafin ka ga jaki baƙi zaka daɗe, amma sai an nemo baƙin jaki daga nan har Arlit har Agadas, sai an je an nemo baƙin jakin nan a kawo a yanka shi don a samu biyan buƙata. A nemo kaza mai wake-wake, gashi nan dai abubuwa. Kaga ɗan uwanka ne kuna rayuwa da shi amma ba a daidai yake ba saboda ya yi imani da bokaye. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi, ya ku yan uwana, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wajen boka ko wani wanda yake da'awar abin da zai faru gobe, ko ya ce ya san abin da zai faru gobe, ko mai bugun ƙasa, to hakika ya kafirce abin da Allah ya saka wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wata riwaya, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, ba za a karɓi sallar wanda ya je gidan boka ba yayi imani da abin da boka ya faɗa ba, sallar ta kwana 40 babu ita. Amma yau abin bakin ciki ina gaya muku, akwai wanda arzikinsa baya gudana sai ya yi mu'amala da bokayen nan. Akwai wanda rayuwarsa ta siyasa ba ta gudana sai ya yi mu'amala da bokayen nan. Akwai wanda kujerarsa ta sarauta ta mulki baya yin ta, baya mulkin nan sai da mu'amala da waɗannan bokaye. Kai, akwai wanda suke ɗebo bokayen ma daga wasu wurare su kama musu gida, su kashe musu kuɗi, su ce ku yi ta bokanci, ku yi ta mana aiki, a yi ta yanka dabbobi ana shan jini, a yi ta kaza, a yi ta kaza, a yi ta kaza da sauransu. Akwai wanda ake sa su kashe mutane, a kashe ɗan adam, a zuƙi jininsa, a zo a sha don a samu biyan buƙata. Wannan duk shirka ne, wannan duk kafirci ne, kuma abu ne da yake rugurguje tauhidi. Ku kiyaye irin su camfi da tsuntsaye, camfi da mutane, camfi da wasu kwanaki, camfi da wasu watanni, camfi da wasu shekaru, camfi da wasu taurari. Imani cewa tauraro kaza yana ba da ruwa, Ko tauraro kaza yana ba da kaza, ko wani wata kaza yana ba da kaza, ko sati kaza, ko rana kaza a shekara tana kaza. Duk wani abu ne da ya saba da'awar da manzo Allah ya zo mana ita ta tauhidi. Sannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke rugurguje mana ainihin wato tauhidin mu, wanda malamai suka faɗa, wato yin surkulle da bokanci da taurari. Kun ga tauraro gashi a sama, amma akwai wanda suke surkulle da bokanci da shi, akwai wanda suke imani da shi, kamar yadda ya zo mana a hadisi, wai duk ruwan sama idan ya sauka tauraro kaza ne ya ba da shi, idan an rasa kaza tauraro kaza ne, in kaga kaza to abu kaza ne zai faru. Neman ruwan sama, roƙon Allah, maimakon a roƙi Allah ba za a roƙi Allah ba sai a roƙi tauraro. Duk wannan ƙuduri na samuwar ruwan sama ko jinkirin samuwar ruwan sama a rataya shi da wani tauraro ko wata halitta shirka ne, bai halatta mutane su yadda da wannan ba. Bayan haka abu na 15, juyar da duk wata ibada ga wani Allah. Kowace ibada a yi ta ga wani Allah. Kamar yanzu misalin soyayya ga Allah ibada ne. Ka rinka son wani sama da yadda kake son Allah, ka rinka jin tsoron wani sama da yadda kake jin tsoron Allah. Allah shine sama, shi ya kamata ka ji tsoron kowa, sama da kowa yake. Allah shi ya kamata ka so shi sama da yadda kake son kowa. To duk wanda ya ji a ransa yana ƙaunar wani sama da ƙaunar da yake wa Allah, ko yana tsoron wani sama da yadda yake tsoron Allah, rugurguje tauhidi ne. Haka kuma mutum ya zauna ya miƙe ƙafa ya ce shi yana ganin ya kai wani matsayin da Allah bai sai mai komai ba. Ko kuma ɗaya ɓangaren mutum ya ce ai shi gaba ɗaya ya halaka, ba wani maganar samun rahama da jin ƙai da zai a wajen Allah. Wannan shi ma ya saba wa tauhidi. A'a, ka ɗauka cewa Allah in ya ga dama zai iya ƙona ka, in ya ga dama kuma zai iya maka rahama. Kuma ka ɗauka duk laifin da kai idan ka roƙi Allah zai iya yafe maka. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai yafe zunubi in ba Allah ba. Ya ce a roƙe shi in an yi laifi, duk abin da ka yi Allah zai iya yafe ma. Hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah ya ba mu labari, Imam Nawawi ya kashi cikin Riyadus Salihin, hadisi ma'ruf. Wani mutum ya kashe mutum 99, ya zo wajen wani malami ya ce akramaka Allah, ni na yi barna, na yi ta'adi, na kashe mutum 99, zan iya tuba? Sai malami ya ce mutum 99 kashe? Ya ce ƙwarai kuwa, na zo ne in nemi ƙofa, akwai tuba? Sai ce tab, ai ka shiga uku, ai ba wani maganar tuba, ai kai kan dan wuta ne ai. Sai ce to ba laifi, bari in karasa na 100 din da kai. To tunda ba zai tuba ba, babu wata ƙofar tuba, ba dai azaba ba ne. Yace bari ya kammala na 100, ya buge shi ya kashe shi, saboda ya ba shi mummunar fatawa. Haka dai imanin ya ɗauke shi, ya kashe mutum 100. Ya ce bari in ƙara gaba in daɗa tambayar wani malamin. Sai je ya tambayi wani malami ya ce akram kallahu, kaji kaji, na kashe mutum 99, kuma na je wajen wani malami ya ce ba tuba, na ƙarasa da shi, yanzu na dawo kai ma kanka ina so in tambaye ka in ji ya labari, akwai tuba ko babu? Sai wannan malami ya ce a waye isa ya hana ya ka tuba? Wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, waye isa ya shiga tsakaninka da tuba? Tuba, kana tuba Allah zai karɓi tubanka. To ko wancan malamin tsoron ya ji tsoro ne, ko wannan malamin koya aka yi, ko kuma da ya fi ilimi ne? Mu ce da ya fi ilimin ba tsoro ya ji ba. Ya ce to ya zan yi in tuba? Sai ce wannan garin da kai na barna ka kakkashe mutane, ka bar garin, ka tafi wani gari can inda ake wa Allah bauta, mutanen kirki ne a can. Wannan yake nuna cewa mutum ya yi ƙoƙari ya zauna a wurin da ake ibada, ake bauta Allah, kar ya rinka zama gurin barna da ta'adi. Duk inda ake saɓan Allah ka guji wurin. Duk unguwan da ake shaye-shaye, ake kashe-kashe, ake barna, ake ta'adi, to kai ƙoƙari ka nisanci wurin, ka koma inda ake yi wa Allah bauta. Ya ce to na ji. Ya kama hanya yana tafiya, sai da ya je tsakiyar hanya, ashe ajalinsa ne zo, kurin sai ya faɗi ya mutu. Yana faɗuwa ya mutu, sai mala'iku suka zo, da mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, ana ta jayayya. Mala'ikun azaba suna jiya suna cewa namu ne, wuta za mu kai shi.
Mala'ikun rahama suna ja suna cewa namu ne, aljanna za mu kai shi. Sai wani mala'ika sai ya zo ya zama alƙali, ya ce qisu bainal ardaini, ku yi kiyasi, ku auna da tape, ku auna da mita, ku auna duk abin da za ku auna tsakanin garurukan guda biyu, da wancan garin da ya barna da wancan garin da zai je tuba. Inda aka samu gangan jikinsa ya fi yawa a wurin, to nan ne Allah ya rubuta mai ko ya karɓi tubansa ko bai karɓa ba. Da aka auna sai aka samu gangan jikinsa ya fi yawa a ɓangaren garin da ya je zai tuba. Shikenan suka ce ku yi haƙuri mala'ikun azaba, Allah ya karɓi tuban wannan bawan Allah, ya yafe masa. Mahallu shahid a nan gurin, ya koyan uwana, ashe Allah ake dogaro da shi in an yi laifi a nemi ya yi ya yafe wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yafe maka. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai zai iya yafe maka, amma ba wani wanda zai yafe maka. Sannan rashin haƙuri da ƙaddarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, adamu sabri bi aqdarillah, mutumin da yake baya haƙuri da ƙaddarar Ubangiji da nuna cewa Allah bai masa daidai ba. Kamar yanzu misalin mutum Allah ya masa wani abu ya ce me yasa Allah zai mana kaza, ni gaskiya wannan rayuwar ni ban ji daɗin ta ba, Allah ya kuntata mun, Allah ya mun kaza. Wannan rugurguje tauhidi ne. Ko Allah ya maka wani abu, kamar misalin Allah ya jarrabe ka da gobara, bayan gobara ɗanka ya zo ya mutu, bayan ɗanka ya mutu, bayan sati 3, 4, 5, wata ɗaya matarka ta mutu, sai mutum ya zo ya ce wai Allah me aka maka ne? Wannan abun ina gaya muku, subhanallah, ya faru akan wani bawan Allah. Gobara ne aka yi a kasuwarsu, wani ɗan kasuwa yake ban labari, kasuwa ce ta kama da wuta, akwai arziki da dukiya na mutane. Wani babban attajiri ya shigo, dukiyarsa ta ƙone a gaban mutane, sai yake faɗa, ya ce shi kuma Allah me aka masa yi mana wannan abun? La ilaha illallah. Wallahi wani ɗan uwa yake ban wannan labarin, nace yanzu musulmi zai faɗi wannan? Yace wallahi malam, a gaban mutane yace Allah me aka masa yi mana wannan barnar? Wannan fita ne daga da'irar tauhidi, dan zagin Allah ne, dan rena Allah ne, dan shiga cikin mulkin Allah ne. Daman kana da wani abu bayan abin da Allah ya baka, to sai ya kashe ka kai ma. Wani bawan Allah an taɓa yi masa mutuwa, wannan shi ni da shi mu abin ya faru da ni da shi. Mata ce yake da ita ta mutu, aka je aka binne ta a gidan, aka ba shi kanwarta, sai ita ma ta zo ta daɗa mutuwa. To lokacin kafin a binne ta ne ya zo ya fasa kuka yana ta ihu a gaban mutane, ƙato da shi kaya guda. Wa wa na cewa ne ya aka yi haka, kai baka da haƙuri, kai haƙuri. Sai ce malam wallahi abin da akwai ciwo wallahi, nan nan fa yatta nake aure ta zo ta mutu, aka binne ta, aka zo aka daɗa bani ita, ita ma yanzu ta zo ta mutu. Na ce a to Allah sai ya kashe ka kai ma gobe. Wannan ni da shi muka yi wannan abu. Me yasa mutane ba su da tauhidi, ba su da tawakkali? In Allah ga dama sai ya kashe ubanka, ya kashe uwarka, ya kashe ƴaƴanka, ya kashe kowa danginka, ya bar kai ɗaya. Kai ma an kai hauka gobe a kashe ka, sai me? Sai a tambayi Allah dan me yasa? Ai bawa ba yi da wani abun da zai ce wa Allah bayan Allah ya masa wani abu, ba a yi. Wannan yana cikin abubuwa waɗanda suke masu haɗari ƙwarai da gaske. So saboda yanayi na lokaci, insha Allah ta'ala ni ma zan kiyaye, na rage minti 2 a cikin mintuna nan Allah ya da saboda tambayoyi. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke suna da muhimmanci, suna da tarin yawa, ba mu samu daman kammala su ba, sun kai abu kusan 30 zan ce, amma dai lokaci bai iya bari ba. So muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu. Allah Ubangiji ya ji kan magabatan mu, ya ji kan iyayen mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.